نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 23 ga watan Rajab, shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 14 ga watan biyu, shekara ta 2023. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmizi, sannan har yau dai muna nan a cikin abawabu salati an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za mu tashi babi na 194 ko babu ma ja a fi raka'atay al-fajr ko min al-fadli, haka ne? Na'am. Babu ma ja a fi raka'atay al-fajr min al-fadli, babin abin da zai zo akan yin bayanin raka'atay al-fajr min al-fadli, na falala. Babu ne da zai ma bayanin falalarwa, falalar raka'atay al-fajr. Raka'atay al-fajr tana da falala, to zai ma bayanin falalarta dan azabarar da kai ka kula ka ringa yin ta. حدثنا صالح بن عبد الله الترمذي قال حدثنا أبو عوانة عن قتادة عن زرارة بن أوفى عن سعد بن هشام. Dukkan su tabi'ai ne, tabi'ai guda uku kenan, shine ruwayatu tabi'in an tabi'in. Qatada tabi'i ne, an gane, bin Da'amat Sadusi kenan, Abul Khattab al-Basri. Sai Zuraratu bin Aufa al-Ami al-Harashi, shi ma mutumin Basra ne. Sai Sa'ad bin Hishamin, mutum uku nan dukkan su tabi'ai ne. Ana Aishata, daga sayyida Aisha radiyallahu anha, qalat, tace qala Rasulullah, tace Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa ya ce raka'ata al-fajri, rakawoyi guda biyu da ake yi bayan alfajir ya keto, shine ma'ana ba sallar asubahi ake nufi ba, rakatai alfajri da ake yi kafin me, kafin sallar asubahi. An gane, wanda suna daga cikin sunanin rawatibi, ai je mun yi bayanin su, suna daga cikin sunanin rawatibi guda 12 nan, ita kake fara irgawa, ka ce raka'a biyu kafin me, kafin sallar asubahi, sai raka'a huɗu kafin adh-dhuhr, raka'a biyu bayan adh-dhuhr, raka'a biyu bayan magariba, raka'a biyu bayan me, bayan isha'i. Su ne wanda jiya muka faɗi falalarsu. Ana ganewa? To raka'a ta fajar ɗin nan, Annabi ya ce khairun min ad-dunya wa ma fiha, sun fi duniya da abin da yake cikin ta alkhairi. Abin ka asara ba ka yi su ba malam, a wuni ba ka yi su malam, mutum ya asara a ce duk abin da yake cikin duniya da ita kanta duniyar da abin da yake cikinta sun fi su alkhairi. Ka ko lalle bawa ya kamata ya kula. Annabi na kulawa da su, in ji sayyida Aisha. Dan sayyida Aisha ce ta kai ni ban ga wasu na filfili ba ma ko a wata ruwaya kenan da Annabi yake kulawa da su sosai irin rakatan alfajari, da wahala ka ga Annabi bai yi su ba. Ana gane karatun da kyau? Ana Aisha ta, an karbo daga sayyida Aisha radiyallahu anha, annaha qalat, ta ce qala Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce rakatal fajri ay sunnatul fajr ake nabi. An ƙara fito mana karatun ne dan kar ka ɗauka sallar asubahi. An gane, rakatal fajri sunnatul fajri, an gane, na filfilin nan da ake yi bayan alfajir ya keto kafin sallar asubahi. Qala al-jami'u afa Allah ta'ala, wasu malaman suka ce wahiyal mashhura bi hadha al-ismi, ina fata an gane, ita ce tafi shuhura da wannan suna a ce mata raka'atul fajri. Wa yahtamil al-farda, wa in suka ce tana iya ɗaukar farilla din, sai yasa aka yi marmaza ake gaya ma wannan karatun. Wasu kan ce ai zai iya yiwuwa ana nufin raka'atul fajri ana nufin sallar asubahin, zai iya yiwuwa. Qala Sundi, Sundi yana ɗaya daga cikin wanda ya sharhi littattafan nan guda shida, Buhari, Muslim, Abu Dauda, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, ya yi musu ta'alikai, shi ma babban malamin hadisi ne. Shine qala al-jami'u afa Allahu anhu, babban malami al-Isyubi ya ce a ihtimalin nan na biyu bai inganta ba. An gane, a ce ana nufin farilla ne, ya ce bai inganta ba. Bal sawabu, wanda yafi daidai, al-awwal, fahimta ta farko da suka ce wannan na filfilin ne na raka'a bi kafin sallar asubahi. Saboda me? Lima ruwayat Muslimin, saboda ruwaya da ta zo a cikin Muslim.
Min dariqi Sulaiman at-Taimi an Qatada, da ma ban ce wannan hadisin da Qatada aka rawaito shi ba ko da Qatada, annahu qala, cewa i fi sha'anin raka'ataini, a sha'anin raka'o'i guda biyu, inda dulu'il fajri, waɗanda ake yi yayin da alfajir ya keto, sai ya ce lahuma ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha jami'a. Wannan ya ƙara tabbatar mana fahimtar tabi'i ita za a bi, ko ba haka ba ne? Ba fahimtar Sundi ba da ya ce zai iya yi wa farilla ce. Tabi'i ne da kansa ya ce, an gane, da aka tambaye shi akan rako'in biyun da ake na nafilfili, na nafilan nan ake nufi, yayin da alfajir yake to ake yin su kafin ai sallah asubahi, aka ce me zaka ce a kansu? Sai ya ce kai, ai waɗannan sallolin na fi ƙaunar su fiye da duniya. An gane, wa ma fiha, da abin da yake cikin duniya, jami'an baki ɗaya. Wannan fahimtarsa ta nuna me? Ta nuna sunnatul fajr ake nufi. Khairun min ad-dunya wa ma fiha. An gane, raka'o'in nan guda biyu sun fi duniya da abin da yake cikin ta, ai asasiha wa mata'iha, ya'ani yana nufin duk tarkacin duniya, duk kyalkyalin duniya, duk adon duniya. Ai ma'ana yana nufi anna ajrahuma, ladan su, khairun, shi yafi alkhairi, min an yu'ti tamamad dunya fi sabilillahi ta'ala. An gane, ladan da za a baka da waɗannan sallolin raka'o'i guda biyu da kai ya fi a baka cikakken duniya, a baka duniya gaba ɗayanta a tafarkin Allah, ya fi a baka. Aw huwa ala itiqadihim, ko kuma a'a, a bisa kudircewarsu, anna fid dunya khairan, cewa ita kanta duniya in akwai alheri a ciki, to waɗannan rakoyin guda biyun sun fi su alkhairi. Wa illa, idan ba haka ba, ai ana nufin fazarratun min al-akhirah, ƙwayar zarra ta lahira idan Allah ya baka, la tusawi ad-dunya, ai ta kanta duniya ba za ta yi daidai da ƙwayar zarra ba. Sai yasa ana nufin ne wai in akwai wani alkhairi ma a gidan duniya, to ka sani waɗannan rakoyin guda biyun sun fi duniya da abin da yake cikinta. Amma in ba haka ba, ya ba a kwatanta duniya lahira ko musu kala zarra, in jimala ya ce, domin ƙwayar zarra ta lahira, an gane, ta fi duniya da abin da yake cikinta ma gaba ɗaya. Wannan hadisi na Sayyida Aisha, malam yake cewa Imamu Muslim ma ya fitar da shi. Haka hadisi ne sahihi malam, ingantacce. Akwai ayyuma guda 12 da suka fitar da wannan hadisi. Daga cikin fiqhun hadisin ga kaɗan daga ciki. Bayani ma ja'a, hadisin yana mana bayanin abin da ya zo ne fi raka ta yi alfajari, dangane da raka ta yi alfajari, min alfadlin, na falala. Sannan hadisin yana nuna mana falalar raka'o'in nan guda biyu da ake yin su kafin a ainihin sallah asubahi. An gane, annahuma khairun min ad-dunya wa ma fiha, sun fi duniya da abin da yake cikin ta. Wasu malamai sun kafa hujja da wannan hadisin akan cewa raka'atai alfajr ta fi sallar wutiri falala. Haka wasu malaman kamar Imam Shafi'i a da ya faɗa haka. Domin me? Yace domin shine ɗaya daga cikin maganganun Imam Shafi'i fil qadimi, a da. Daga baya kuma sai ya canza, saboda kasan shi yana da mazhaba biyu, qadimiya da jadidiya. Ma'ana sanda yake ainihin wato ina, sanda yake Bagadada kenan, ina fata an gane. Eh, akwai maganganun da ya faɗa. Da ya zo Misra kuma, dan ya yi ƙaura daga nan, ya hijira ya koma Misra, sai ya gamu da malaman hadisi a nan. An gane, to waɗansu hadisan da ya tarar sai ya canza fatawarsa. Daman shine ka'ida. Da ka faɗi fatawa, wataƙila ijtihadin ka ne, babu hadisi. Daga baya sai ka ga hadisi, sai ka sauka da kan wancan fatawa, ka ce ga hadisi na dogara a kansa. Dan Allah ana ganewa, yasa sai ya zamo da fatawarsa qadimiya da fatawarsa jadidiya. To da sai ya ce ai sai ya sanya ja'ala rak'atay al-fajr khairun min ad-dunya. Shi a wannan hadisi cewa aka yi rak'atay al-fajr ta fi duniya da abin da yake cikin ta. Akwai hadisin kuma da ya ce ita ainihin wutiri khairun min humrun na'im, aka ce ai alherinta ya fi humrun na'am, jajayen raƙuma. To kaga jajayen raƙuma ai wani nau'i ne na duniya ko? Yasa sai aka ce wannan wani ɓangare na duniya aka ce suka fi. Shi kuma wannan cewa aka yi sun fi duniyar ma da kuma wancan ɓangaren ma na duniya din, ko ba haka ba ne? Sai yasa a fatawarsa sai ya ce a ai ko rakatul fajr ta fi qiyamul laili, ta fi wannan wuturin da ake na qiyamul laili. Saboda me? Saboda annabi cewa eh inna Allaha amarakum bi salatin hiya khairul lakum min humurun ni'ami. Shi kuma nan cewa eh khairun min ad-dunya ko wa ma fiha. To shine sai Imamu Shafi ya ce to shi a fahimta sai rakatul fajr ma ta fi salatul wutri, tunda can wani ɓangare na duniya aka ce tafi, shine jajayen raƙuma. An gane, tafi jajayen raƙuma na duniya. Ina fata an gane, idan kai salatul wutri ladan da Allah zai baka ya fi a ce an baka irin su motocin nan daf daf yanzu, don musu ne kamar raƙuman ko? An gane, mota dab dab wacce wajen miliyoyi ake sai da ita. To ya a da raƙumi shine abin hawan da ya fi kowanne kima da daraja.
To daga baya kuma sai aka ce a'a, sai ya sauka daga kan wannan ra'ayi. Ina fatan an gane. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya taimake mu, Allah ya jimci lamarin mu. Qala Abu Isa ya ce wa fil babi, a wannan babi ana Aliyin, an rawaito irin wannan hadisi daga Sayyidina Ali, sai dai ruwayarsa bata inganta ba. Wa Ibn Umar, da Ibn Umar, shi ma ruwayar bata inganta ba. Wa Ibn Abbas, da Ibn Abbas, ruwayar bata inganta ba. Kaga dai ruwayar Sayyida Aisha ta inganta, tana nan a ainihin Imam Muslim ma ya fitar da ita. Sai dai akwai wanda aka ambata wanda Imamu Tirmidhi bai kawo ba, ga su suma. Akwai ruwayar Bilalu, ita ta inganta. An gane, Bilal ma ya rawaito irin wannan hadisin. Wa Abu Huraira, da Abu Huraira, an gane, shi ma ruwayarsa bata inganta ba. Kaga idan ka hada da ruwayar Aisha mun samu mutum nawa? Mun samu mutum nawa? Mutum shida. Mutum shida kenan wanda suka rawaito. Sai dai ruwayar Sayyida Aisha ta inganta da ruwayar wa? Da ruwayar Bilal yanzu da muka kawo. Dan Allah ana ganewa? Allah ka datar da mu. Kala Abu Isa, Abu Isa ya ce, hadisu Aisha ta, hadisin nan na Sayyida Aisha, hadisun hasanun sahihun, tunda Imam Muslim ma ya fitar da shi. Dan da mun sha faɗe, zan ƙara nanatawa. An gane, in ka ji Imam Tirmidhi ya ce hasanun sahihun, to ko dai Buhari da Muslim sun fitar da shi, ko Buhari ya fitar da shi, ko Imam Muslim ya fitar da shi. Ai mun sha faɗar wannan ka'idar. Ana ganewa da kyau ko? Wa qad rawa Ahmad bin Hanbal, Ahmad dan Hanbali ya rawaito an Salihin, daga Salihu bin Abdullahi Tirmidhi hadisan hadisi. Malamai suka ce me yasa Imamu Tirmidhi ya faɗi wannan? Wai ba wannan hadisin yake nufi ba. Shi Imamu wato Abu Salihu nan bin Abdullahi Tirmidhi ba shine farkon malamin ba na Imamu Tirmidhi da yake gaya mana ya rawaito wannan hadisin. An gane, to yana daga cikin sa'annin Imamu Ahmad. Sai Imamu Tirmidhi yake so ya nuna ma lalle babban malami ne. Suka ma kuwa, tunda sa'an Imamu Ahmad ne, tunda har Imamu Ahmad ya rawaito wani hadisi, an taɓa samu ya rawaito wani hadisi daga wajensa a matsayinsa na tsaransa, a matsayinsa na sa'ansa. Dan Allah kuna ganewa, lalle babban malami ne. Shine abin da Imamu Tirmidhi yake so ya ji hankalin mu akai. Ana ganewa, lalle wannan bawan Allah siqatun ne. Ana ganewa, ai siqa ne mala, ai aradul musannif, kun ji ba? Imamu Tirmidhi yana nufi ne bi haza da wannan ta'azima, girmama Salihu bin Abdullahi Tirmidhi. Saboda me? Saboda kasancewar ainihin Imam Ahmad ya rawaito karatu daga wajensa. An gane, alhali kuma ba malaminsa ba ne, ba shi daga cikin shehunan Imam Ahmad. An gane, tsaransa ne, abokin karatunsa ne. A ce kuma ya rawaito hadisi daga wajensa, Imam Ahmad babban malami. An gane, yana nuna mana me? Yana nuna mana lalle bawan Allah nan Salihu bin Abdullahi Tirmizi saka ne. An kiyaye da kyau ko? Shine abin da Imamu Tirmizi yake nufi. Babu ma ja fi takhfifi rakatay al-fajr wal qira'ati fiha. Mun gama ma da wancan babi, ai ka ji falalatta. An gane, to dan me za ka kwanta kana bacci kuwa? Har sai ka sake ka ji an tayar da sallah, sannan ka ce za ka tashi, sannan ka ce za ka yi alwala, sannan ka ce za ka tafi masallaci. Kaga wannan alheri mai yawa ya tsere maka, tunda ana tada sallah ai kowace sallah kuma ba za a yi ba, duk falalatta kuwa ba za a yi ba. An gane, an fi son ka tashi ka yi alwala ka tafi masallaci, ana cewa alfajir ya ke to ka tayi kai raka tayi alfajiri. Ina fata an gane. To duk mutumin da yake ƙoƙari ko yake sakaci baya samun wannan falala, malam yayi asara mai yawa. A ce yau raka'atay alfajr khairun min ad-dunya wa ma fiha, a ce tana tsere ma, kaga wani wai sai an gama sallah sannan zai tashi ya yi ta. Ai falalata ba ta kai wancan ba. An gane, tunda kabala ake yi ba ba'da ba. Ana gane, an kai ba da kamar ramuwa kai, ba zai zamo kana da irin wancan falalar ba. Ya kamata mu kula. Babi ne da zai zo kan ita kanta raka'atul fajr din, wannan rakoyi guda biyu ake na sunna ɗin nan, ana sauƙaƙa su, ba a jan dogayen surori, ba a jan dogon ruku'u, an gane, dogon sujada ba a yi. Wala qira'ati fiha, da karatun da ake yi, surorin da ake karantawa, wanda shine sunna, an gane, da ake karanta a waɗannan rakoyi guda biyu, shine abin da wannan babi zai kawo mana. Bari mu ji. حدثنا محمود بن غيلان وأبو عمار قال حدثنا أبو أحمد الزبيري قال حدثنا سفيان، سفيان الثوري ake nufi, ina fata an gane, shi ma tabi'i ne, shi kuma tabi'i tabi'i ne. Ana Abi Ishaqa, shine tabi'i din, Sabi'i ake nufi, Abu Ishaqa Sabi'i dai. An Mujahidin, daga Mujahidi, shi ma tabi'i ne. A nan wajen Abu Ishaqa Sabi'i yayi ana ko dan ba ce yi sami'tu Mujahida ba ko? To sai dai waɗansu hadisan sun inganta shi, dan sai ka ce wannan ruwa bata inganta ba, tunda duk inda ka ji Sabi'i yayi ana shi mudallasi ne. Dan Allah kuna ganewa? To amma sai dai an bi diddigi an ga wata ruwayar, an gane, ba a samu ana ba, kamar yadda wannan hadisi ya inganta ne bishawahidi.
An gane, da wasu hadisan da za mu karanto ma nan gaba. Ana ganewa? Amma idan da ta wannan ruwaya ne yake ce bai inganta ba, saboda an Abi Ishaqa as-Sabi'i ne an Mujahidin, in yi an ana akwai kuma tadalisi yake irin ta sauya ɗin nan, irin munanan ta ainihin tadalisi. An Ibn Umara, daga Ibn Umar kala ya ce ramaqatun nabiyya shahran. Injiwa inji Ibn Umar, Abdullahi dan Umar ya ce na lura sosai. Ramaqatu ai an-nazaru, lura, kallo irin na lura sosai ɗin nan shine ramaka. Na kalli sallar annabi, na lura da yadda annabi yake rakatain alfajari wata guda. Fakana ya qara'u fi rakataini, na ga yana karantawa a rakawoyin nan guda biyu qabala alfajari, ba ana nufin kafin alfajiri yake to ba, a'a, kafin sallar asubahi shine qabala alfajari ɗin nan da ake nufi. Kar ka ce a aka ce ana yin sa ne kafin alfajiri yake to ba, haka ba ne. Na lura annabi yana yin rakawoyi guda biyu kafin sallar asubahi, shine qabala alfajr din. Ana ganewa? Kuma ga abin da na ga na lura yake karantawa, yana karanta bi qul ya ayyuhal kafiruna wa qul huwallahu ahad. Wannan shine sunna. An gane? Sai dai an samu, ina fata an gane ko, an samu yana karanta waɗansu ayoyin daga cikin aya Ali Imran da me da ainihin Baqara. An gane ko? To waɗannan shi yake nuna mana, sai yasa malamai a nan wajen har malam yake jan hankalinmu da cewa wasu malamai sun ce duk inda kaga kana tufidu me tadullu ala dawam wal istimrari ko, ina fatan an gane ko, sai dai wani jikon ba ta nuna haka. An gane? Karka ɗauka ko da yaushe ne. Shine sai malam yake cewa haka ne, in ji malam Isubi fa kenan a cikin littafinsa can ta usul fiqh, ya ce kana tadullu ala al aksariyya wad daimomiyya, sai ya ce illa bid qarinatin, sai idan akwai wata qarina. Sai ne amma da ya kamata a lura kenan, sai idan akwai wata ƙarina, akwai wata alama da take nuna wannan ba dawwama ba ne. Amma a ƙa'idarta, a mafi yawanta, duk inda kaga kana, kaga fi'ili mudari ya biyo bayanta, to tana nuna yawaita abun ne. Kana ya qara'u, ko ba gashi ba, fa kana ya qara'u. An gane ko? To mafi yawa kenan. An gane? Sai dai nan wancan karantun da annabi yake yawan yi na an samu yana yi na waɗancan ayoyin, sai yake nuna mana ba lalle akasariya ba ne. Dan Allah, dan ayanan yana karanta waɗancan ayoyi na Bakara da Ali Imrana. Dan Allah kuna ganewa? To a nan malamai aka ta rigima akan cewa ashe kana ba ta nuna ainihin demumiya wala akasariya. Shine sai malamin usul fiqh ya ce a alal aksariya, alal ghalibi, ghaliban tadullu alal aksariya wadda wadawami. Ana ganewa? Illa bi qarinatin, kamar ana tunda mun samu karina me mun samu karina, in aka ce ma wata ran annabi ya canza, wata ran yayi kaza, wata ran yayi kaza, sai ka ce to a nan ba za ka ce a ko ina ba, sai ka ce a nan bata nuna dimin da'im ba. Saboda haka za ka karanta waɗansu surorin sai a ce raka'a tayil fajr ɗinka ta yi. An gane? Sai dai kar ka dawoma kai ma akan haka. In ka dawoma akan haka ba kai sunna ba. Dawwama akan sunna shine ka rinka karanta qul ya ayyuhal kafiruna a raka'a ta farko wa qul huwallahu ahad a raka'a ta biyu. Ana gane karatun? An Ibn Umar, an karbo daga Ibn Umar Ibn al-Khattab kenan, annahu qala, ya ce ramaqatu nabiyya shahran, ay nazartu ilayhi, na kalla, shine ramaqa. An gane? Min babi qatala, ramaqa yake ce ya rumuku kenan, tunda an ce min babi qatala, qatala ya qatulu. An gane? Min babi nasara ma, dan haka ce a da nasara da qatala, an gane, duk ina ciki ɓangare ɗaya ne. An gane? Min babin nasara yansuru, ko min babin qatala ya qatulu, ramaqa ya rumuku. Fakana ya qara'u fi rak'ataini, ya kasance yana karantawa a rakoyi guda biyu qabala al-fajr, kafin sallar al-fajr, bi qul ya ayyuhal kafiruna wa qul huwallahu ahad. Wa fi riwayatin Nasa'i, a riwayar Imam an-Nasa'i cewa ramaqatu Rasulullah, na kalla annabi 20 marratan, so 20. Kaga can ya ce wata guda, kaga so 30 kenan. Nan kuma wata guda ya ɗauka, nan kuma kwana 20 ya ɗauka yana lura. Ya qara'u fi rak'ataini, yana karantawa a rako'i guda biyu ba'da al-maghribi. Wannan ziyada tana da muhimmanci, bayan magariba. Wa fi rak'ataini, da rako'i guda biyu qabala al-fajri, kafin sallar asubahi, qul ya ayyuhal kafiruna, na ga yana karantawa, wa qul huwallahu ahad. To shine sunna. Yanzu ba akwai raka biyu da ake ta bayan magariba ba? Ita ma ya sunanta? Sunanin rawatib ce ko? Tana daga cikin sunanin rawatib ko? To abin da ya tabbata sunna, me ake so a karanta cikin wannan rakoyin guda biyun? Qul ya ayyuhal kafiruna da qul huwallahu ahad. Ga sallar asubahi, raka'o'i guda biyu na kafin alfajir. An gane? Qul ya ayyuhal kafiruna da qul huwallahu. Jama'a ana ganewa? Ibn Qayyim yayi bayani cikakke, yayi littafi ma na musamman akan me hikima da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake karanta waɗannan surori a waɗannan ainihin nafilfili.
Ya ce babban abin da zan iya kiyayewa, ya ce babban hikima so ake ka buɗe safiyarka da tauhidi, don waɗannan duk gaba ɗaya ayoyi ne na tauhidi. Qul ya ayyuhal kafiruna suratul ikhlas ce, haka ake ce mata. Qul huwallahu ma suratul ikhlas ake kiranta. Duk za ga tana magana ne akan tauhidi. Sannan ka rufe daranka da tauhidi, ka ji abin da ake nufi kenan. Da asubahi ba yanzu ka yi rakatan fajar ba, ka buɗe da me? Qul ya ayyuhal kafiruna ko da qul huwallahu, ka ƙara jaddadawa Allah akan tauhidi, kana nan akan yarda da Allah shi ya cancanta abota mar, shi kaɗai ne abin bautawa. Dare yayi, ba shine bayan magariba ba, su ma sai ka rufe da su qul ya ayyuhal kafiruna. Kaga ka mutu mumini, ka tashi mumini, ka mutu mumini inda zaka mutu. Dan Allah ana ganewa? Wannan shine muhimmiyar hikimar da na ji Imamu ainihin wato Ibn Qayyim ya faɗa. Wa alaikumus salam.
Allah shi gafarta, wannan rako'in, wannan hadisin ya nuna a masallaci annabi yake yi.
A'a, ba lallai sai a masallaci ba. Sai ai na yawan shiga gidan annabi ne. Ka gane ko? Eh, Ibn Umar aka ce ma fa. Abdullahi dan Umar. An gane, ba lallai sai a masallaci. Mafi yawan wannan nafilfilin a gida yake, ba yana da iya ba Hafsatu. Hafsatu ai yana yawan zuwan gidanta ne yake dan nazari ya gani. Ina fatan an gane, sai dai zai iya din yayi su a masallaci, amma dai mafi yawan rakatin alfajir ya fi yin ta a gida. Magariba ce yake yin ta ko a masallacin ko a gida. Ana ganewa? To kuma zai iya yiwa ya je gidan ne. Dan Allah ana ganewa? Yawwa, shine. Wa fi riwayatin li Ahmada, ya zo ga riwaya ta Ahmadu, ina jinka.
Yawa, malam, nace su ma wa'incan ayoyin na Bakar da na Ali Imran su ma kamar na tauhidi ne su ma.
Su ma haka duk tauhidin ne, za mu karanto su, zan yi su nan gaba. Su ma duk na tauhidin ne in kai nazarin su ko kuwa. Malai yake cewa a ruwaya ta Imam Ahmad cewa ya anna Rasulullah, annabi qara ya karanta fi rak'ataini, a rako'i guda biyu qabla al-fajr, wa rak'ataini, da rako'i guda biyu ba'da al-maghribi, bid'an wa 20 marra, su 27 ko su 20 da tsirari, an gane, ko su 17. Ma'ana haga can kuma ruwaya ya ce mana wata guda, an gane, ya ce na gani yana karantawa, yana karanta qul ya ayyuhal kafiruna wa qul huwallahu ahad. Malai ya ce hadisin nan na Ibnu wa fihi, a wannan hadisi mun fahimci istihbabu ko yanzu mustahabi ne, sunna ne, qira'ati hataini surataini ko karanta waɗannan surori guda biyu fi raka'ataini, a rak'o'i guda biyu qabla al-fajri, kafin sallar asbahi, war raka'ataini, da rak'o'i guda biyu ba'da al-maghribi, bayan magriba. Hadisin nan na Ibnu Umar hadha sahihun, hadisi ne sahihi malam. Amma zaka iya cewa malam kaifa yasuhu, ya zaka ce ingantacce ne? Wa fihi an anata Abi Ishaqa da na gaya muku ko, gashi kuma an samu Abu Ishaqa yayi ana ana wa huwa mudallasun, alhali kuma mudallasi ne. Malam ya ce ai hadisi ne sahihi saboda shawahid, kamar yadda na gaya muku, saboda akwai hadisan wannan babun da suka zo, an gane ko, su suka inganta shi. Akwai hadisai da dama da aka samu ba kuma ruwaya ce ta Abu Ishaq as-Sabi'i din ba, wannan ruwaya kuma duk sun inganta shi. Wannan hadisi gashi a yimma 10 shi suka fitar da wannan hadisi, a yimma guda 10 ne suka fitar da shi. Kaɗan daga cikin fiqhun hadisin shine fiqhun da Imam Tirmidhi ya fitar, shine bayani istihbabut takhfifi. Bayani hadisin yake so ya ma na ana son mustahabi ne, sunna ne sauƙaƙawa fi raka'atayil fajri, domin tunda kaji an ce an karanta qul ya ayyuhal kafiruna da qul huwallahu ahad, kaga surudu ne gajeru, haka ake so. Da kuma bayanin abin da annabi yake karantawa a cikinsu, su ne waɗancan surori da muka ambata ma. Sannan fiƙihu na biyu, lallai anna fihi istihbaba, a cikinsa akwai ana son sauƙaƙa salloli na raka'o'in nan guda biyu. An gane, saboda me? Saboda waɗannan hadisai na babi da suka zo mana. Daga cikin wanda suke sauƙaƙawa a cikin sabon annabi akwai Huzaifatul Yamani, daga cikin tabi'ina akwai Sa'id ibn al-Musayyibi, akwai Hasan al-Basri, akwai Muhammad ibn Sirina, akwai Zainul Abidina, jikan annabi ne. Daga ayyimma kuma akwai Imam Malik, suna daga cikin wanda suka ɗau wannan sunnar suke ainihin sauƙaƙawa su ma. Akwai Imam Shafi'i wa akharuna da waɗansu ma. Wa minaha, daga cikin fikin wannan hadisin akwai ma qila, abin da aka faɗa. Menene hikima na sauƙaƙa su? Me hikima na sauƙaƙa waɗannan rako'i guda biyu na rakatai alfajar ɗin nan da aka ce so ake mubadara a rinka garaje wajen sallar asubahi a farkon lokaci? Dan yanzu idan da an ce a yi ta doguwa, a yi ta da tsayi, sai mutum ya ɗau minti 10 yana yi. Ashe da kenan sai a ce ana buƙata a rinka jirkinta sallar asubahi. Ashe ka ji daga hikimar da aka ce a rinka yin su sauƙaƙa minti 5, sai yasa idan da za a rinka bayarwa aka ba da minti 5 ya isa, sai a tara sallar asubahi. Saboda me? Minti 5, ai kaga minti 1, minti 2 za ta yi saka sallar. Don haka sari farallan ma ya minti 5 ake yi.
Da Allah ana ganewa? To so ake nan da nan a sauƙaƙa ta. Me hikimar sauƙaƙawa? Dan ai garaje wajen yin sallar asubahi a farkon lokaci. Wannan shine abin da Imam Tirmidhi ya fahimta kuma ya tabbata ya tafi akan haka. An gane? Wasu suka ce a ana yin haka ne, ana sauƙaƙawa ne kamar yadda lima ifsifsi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama wani sa'in ai yana buɗe kiyamul lailinsa da yin salloli sauƙaƙa. To ayo kai ma saboda zaka saka sallar asubahi, ita kuma sallar asubahi kaga yana jin dogayen surori, sai yasa ake so ita ka sauƙaƙa ta. An gane? Sai a tayi sallar asubahi din, in ya so sai a ja dogayen surori. Wa minha, daga cikin fiqhin hadisin nan, ana so, mustahabi ne, sunna ne, karanta waɗannan surori guda biyu da ake ce musu suratayil ikhlasi, duk gaba ɗayan zaka ke kiran su. Qul ya ayyuhal kafiruna ana ce mata suratul ikhlasi, sura ce ta tauhidi. Qul huwallahu ana ce mata suratul ikhlasi, sura ce ta tauhidi. An samu sabbai da dama sun tafi akan haka. Wa min daga cikin fiqhin hadisin nan akwai wanda suka kafa hujja akan cewa idan mutum ya karanta abin da Allah ya yassare mar a ciki ma yayi sallah ta yi. An gane? Wa annahu la yata'ayyanu. Akwai wanda suke cewa wai ko karatun Fatiha ma ba kai ba. Malai yake cewa wannan da ja akan wannan a cewa ba za ka yi karatun Fatiha ba ma. Akwai wanda suka ce a takaita akan Fatiha ma kawai. Yace wannan ihtimali ne wanda yake ainihin da yake nuna mana akan haka suka ɗauka saboda hujjarsu hadisin can na Sayyida Aisha da take cewa saboda sauƙaƙawar kai ni hakko kwanto nake. To kuma kenan sai ka ja wannan karatun. Tace saboda sauƙaƙawar da annabi yake na raka'atai lafajari sai nake jin ma kai ka ce Fatiha kare ya karanta. Yanzu wannan sai ya ja kuma karanta Fatiha kawai. Ai ba cewa ta yi Fatiha shakkata fa ko ta yi kokonto ne don me? Don sauƙaƙawar. Sai ta ce kai ni saboda sauƙaƙawar da na ga annabi yana ai yana yin sa sauƙaƙa, kai ka ce Fatiha kaɗai ya karanta. Don Allah wannan batun ga dukkan wanda ya ji shi sai ya fahimci cewa kawai ya halatta kenan yanzu ka karanta Fatiha kawai. Ga wanda suka fitar da wannan fiqhun, malai yake cewa wannan fiqhun gaskiya bai kamata a ɗauke shi ba. Dan Allah ana ganewa? Eh, bai kamata ba. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jimanci lamarin mu. Kala Abu Isa, Abu Isa ya ce wa fil babi, a wannan babi, an ibn Mas'udin, an karbo irin wannan hadisi daga Abdullahi dan Mas'udu. Da mun ce ma waɗannan hadisan, hadisul babun nan su suka inganta wancan hadisin ko ba mun ce su sahihai ba ne? Hadisin Abdullahi dan Mas'udu sahihi ne. Wa Anasin, Anas ma ya rawaito irin wannan hadisi. Ina fata an gane ko, shi ma hadisin sa sahihi ne. Wa Abi Hurairata, Abi Huraira ya rawaito irin wannan hadisin. Ina fata an gane, ya rawaito irin wannan hadisi. Shi kuma hadisin sa Imam Muslim ma ya fitar da shi, shi ma sahihi ne. Wa bana Abbasin, haka na Ibn Abbasin ma ya fitar da wannan hadisi, shi ma hadisin sa ruwaya sahihi ya ce. Wa Hafsatu, Hafsatu ma ta fitar da wannan hadisin, ruwaya ce sahihiya. Wa Aishata, sayyida Aisha ta rawaito irin wannan hadisin, muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim duk sun fitar da wannan hadisin. To kaga wannan hadisin shi ya inganta wannan hadisin na Abu Ishaq as-Sabi'i, hadisin Ibn Umar. Dama kuma ainihin wato Imam Tirmidhi yana da wannan ainihin salo din, ai mun shi faɗa tun a muƙaddamarsa, yakan ɗauko hadisin da bai shuhura ba ko an gane ko ake tunanin bai inganta ba, sai ya buɗe da shi. Ya san akwai wanda suka fi shi inganci, kamar yanzu hadisin Sayyida Aisha. Yanzu hadisin Sayyida Aisha na ya fi kowanne inganci, tunda shine muttafaqun alaihi. Me yasa Imam Tirmidhi bai buɗe da shi ba? Ai al'adarsa ce ko, sai ɗauko ma hadisin da baka sani ba dan ka san shi. An gane hadisin da yana da ɗan rauni ko kuma a'a zai iya inganta sakamakon hadisan da suka biyo baya. Shine hikimarsa na kawo shi. Dan da sai ka ce sai ya kyala hadisin Ibn Umar, sai ya kawo hadisin Sayyida Aisha kada ya isar, ko ba haka ba ne ko? Sai ya ce wa babu Ibn Umar, ko ba haka ba ne? Amma sai ya kawo ma lafazin Ibn Umar dan ya inganta ma shi. Ana kiyayewa da kyau ko? Shine hikima. Malam yake cewa hadisin Abi Huraira bayan wancan da muka ce ma ainihin ingantacce Musulmi ya fitar da shi, akwai wata ruwayar da Imamu Abu Dawud ya fitar ta Abil Ghais ɗin nan. An gane, ana Abi Huraira ya ce annahu sami'a annabiya, ya ji annabi ya qara'u, yana karanta fi rak'atay al-fajr, qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina, ko ba ka ba ne? Wa ma unzila ilaina ko fi rak'ati al-ula, raka'a ta farko. Ka gani, wa hadhihi la, kaga shine kamar da malam yake bade, An gane ko? Eh, malam bai yake cewa su ma ayoyi ne na tauhidi din dai, tunda qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina. An gane, suratul baqara kenan, aya ta 136 a raka'a ta farko. Wa hadhihi al-aya, da wannan aya, rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula fakatubna ma'a shahidina, aw ko kuma a wani jikon yana cewa inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira wala tus'al an ashabil jahim. An gane, shakka addara wardi, wai kokonto ne a nan, wanne annabi yake yi? To waɗannan shine ayoyin da aka samu wataran yanayin sa a hayana sai ya bar qul ya ayyuhal kafiruna da qul huwallahu ahad. Shi yake nuna mana wancan ba za a shi yasa muka ce karina ta nuna ba dimin da'im annabi yake yi ba, duk da kana ta zo da ya qara'u. Dan Allah kuna ganewa? A wata riwaya ta Imam Nasa'i cewa yi annabi yana karantawa, an gane, fi raka'atul fajri qulu amanna billahi wa ma unzila Umar hadisin hasanun. Ta shi ne hikimar Imam Tirmidhi dan ya kawo ma me yasa ya ce hasanun ne? Saboda Abu Ishaq as-Sabi'i. Amma an ka lura ya tashi daga darajar Hasan ma, sai yasa anan Muhammadu Izubi ya ce a shi me dalilin da Imam Tirmidhi ya ce hasanun ne? Abu Ishaq as-Sabi'i da ya nazari a ciki. Kuna ganewa? Amma kuma sai a iya cewa ya daga a ka'idar malamai, ya daga tunda ba shi kadai ne ya rawaito shi ba, tunda an samu sai da Aisha muttafaqun alaihi, sai ka ce ya daga hadisin daga hasanin ya koma hasanun ma sahihun. Da Allah ana ganewa? Ko ka ce sahihi ne. Sai yasa nan ya ce kai bal huwa sahihun. Haka Muhammadu Yusufi ya ce a ya daga. An gane, a daga shi daga darajar ainihin wato hasanun ya tafi sahihi, tunda lafazin iri ɗaya ne da waɗancan wanda suka rawaito. Malam yake cewa wala na'rifuhu, ba mu san wannan hadisin ban ji Imam Tirmidhi, min hadisin Sauri, daga hadisin Sauri, ana bi Ishaqa, illa min hadisi Abi Ahmada, sai hadisin Abi Ahmada. Wal ma'ruf inda nasi, hadisin da muka fi sani a wajen mutane, hadisin Isra'ila an Abi Ishaqa, shi muka fi sani, ba hadisin Ahmadu ba daga wajen wa? Daga wajen Abi Ishaqa din ba, daga wajen Abi Ishaqa din. Wa qadarawa, sai dai an karawaito an Abi Ahmad ɗin ma, daga Abi Ahmad, amma an Isra'ila.
Wato abinda muka fi sani, Isra'ila ne ya rawaito hadisin nan daga Abu Ishaqa, ba Abu Ahmad ba. Wanda muka fi sani, inji Imamu Tirmidhi, an ce Abu Ahmad ya rawaito daga Isra'ila ne. To ashe shi kansa kai tsaye din ma Abu Ahmadan ya rawaito shi daga Abu Ishaqan. Shine abin da Imamu Tirmidhi yake so ya fayyace ma. Wa Abu Ahmad az-Zubairi, Abu Ahmad az-Zubairi kuma siqatun, siqa ne, hafizun, mai kiyayewa ne, mai ƙwaƙwalwa ne. Sami'tu Bundaran, naji Bundaru, ya kula, yana cewa, aini Muhammadu bin Basharin kenan ko, ma ra'aita ahadan, ban taba ganin wani mutum ba, a hasana hifzan, mafi kyan hadda, min Abi Ahmad Zubairi, daga Abi Ahmad Zubairi. Daga mutumin suka ne ma da daga shi ma hadisin san an ce ya rawaito daga Abi Isaqin, ai ingantacce ne. Wa Abu Ahmad Zubairi siqatun, Abu Ahmad Zubairi siqa ne in jimala, hafizun, mahaddaci ne. Sami'tu Bundaran, na ji Bundaru yana cewa, ma ra'aita ahadan a hasana hifzan min Abi Ahmad Zubairi. Wasu muhu, sunansa na gaskiya Muhammad bin Abdullahi bin Zubairi. Abu Ahmad alkunyarsa ce. Al-Asadi al-Kufiyu, an gane, ɗan ƙabila Asadi ne, al-Kufi mutumin Kufa ne. A wata nusa cewa aka yi al-Kufi mutumin Kufa ne, al-Asadi, sai dai na farko shi fi inganci a ce al-Asadi al-Kufi, saboda idan abubuwa guda biyu suka haɗu da ƙabila da gari, ana fara kawatar da ƙabila ne kafin gari. Ina fata an gane. Ana haka nan an ce al-Asadiyu al-Kufiyu. Akwai wata nusuwar wataƙila a gaban ku akwai ta, sai aka fara cewa al-Kufiyu al-Asadiyu. Shine malam ya ce na farko yafi inganci a ce al-Asadi al-Kufi, domin idan aka haɗu tsakanin ƙabila da balad, aka ce an kawo akwai ƙabila, ana fara gabatar da ƙabila ne. Al-Asadi ɗan ƙabila Asadi, al-Kufi ɗan garin Kufi. Dan Allah ana ganewa, shine kamar da Imam Suyuti ya faɗa. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu, Allah ya taimake mu. Ina ganin sai mu tsaya a nan ko? Abinda muka karanta, Allah madaukin sarki ya sa masa albarka. A nan ya ɗan kakkawo maganganu ne akan wanda suke ganin daga cikin tabi'a an samu wanda suka ce wai ai abinda aka fi so a tsawaita raka'atai fajr ɗin nan, a rinka yin su dogaye. Shine sai ya ce a'a, waɗannan sun saba sunnar Annabi. Irin uzurin da za waɗannan manya-manyan malaman, akwai Abu Hanifa a ciki, ya ce waya tsawaita shi ya fi. Sai ya ce uzurin da za a yi musu, watakila ba su ga hadisin ba ne, ko kuma sun ga hadisin su a wajen su bai inganta ba, irin a azarin nan da ake ba wa manyan-manyan malamai. Ya ce walakin domin duk wanda ya haka faqad khalafa sarihar sunna, ya saba wa bayyananniyar sunna. Ga sunna bayyananniya malam, wacce ba ta buƙatar tawili, amma kuma ka ce wai a tsawaita shi ya fi. Sai ya ce sai a yi musu uzuri, walakin yi utazar, sai a yi wa manya-manyan malaman nan uzuri, bi anna sunnatahu fi zalika, cewa sunnar Annabi a wajensu wataƙila ba ta inganta ba ne, da ta inganta za su bi, ko kuma ba ta je musu ba ne. Dan Allah ana ganewa, abin da ya kamata a yi kenan. Alhamdulillah, Allah ya sa masa albarka. Sai mu tashi babu ma ja fil kalami ba da rakatayil fajri. Haka ne ko? Allah ka samu dace, Allah ka sa masa albarka abin da makaranta, Allah ya gafarta mana, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah tsanani da kuncin da ya damu al'ummar musulmi, Allah ka ije mana. Firgici da razani da yake damun mu, Allah ka yaye mana. Allah zaɓen nan ka zaba mana shugabanni na gari tun daga sama har ƙasa. Ya Allah, ya Allah, ka ba mu shugabanni na gari. Allah ka sa a yi shi lafiya a gama lafiya. Allah ka kiyaye mutuncinmu, ka kiyaye rayukanmu, ka kiyaye jininmu, ka kiyaye dukkan dukiyoyinmu. Ya Ubangiji, ka sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka inganta lafiyarmu, Allah ka ba mu lafiya, Allah ka inganta lafiyarmu. Fi da'atika wa fi da'ati rasulika. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rabban nasi azhib al-ba's washfi anta shafi, la shifa illa shifauka, shifa Allah yughadiru saqama. Imsah al-ba's rabban nasi biyadika ash-shifa'u la kashifa lahu illa أنت، لا كاشف له إلا أنت، لا كاشف له إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.